Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka. Kafin mu ci gaba, kada ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Garkuwa kashi na 30. Umaima, ki har zaki iya cin abincin waɗannan mutanen? Ai Gimbiya Sauratu ba abin wuya bane ta sa mana guba mu ci duk mu mutu, sai dai mu ci na gidan barista. Kai jakadiyarsu ta jinjina alamun i. Cikin ɗan ɗaga murya Umaima ta ce, "Harun." Da sauri ya amsa tare da tahowa inda take. Gefen ta ya zauna tare da cewa, "Umaima, gani." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ina Jazlan?" Ajiyar zuciya sauƙi tare da cewa, "Ya shiga gadin." Kai ta ɗan jinjina mashi tare da zuba wa Jalal ido. Ita Hibba sai murmushi take yi, shi kuma fuskar shi kamar boss. A hankali ta miƙa ta nufi falon Jabir ɗin. Da sauri ta kalli Harun tare da cewa, "Ina zaka je?" Baki ɗan tura tare da cewa, "Umaima, inda zaki je mana." Cikin tsokana ta ce, "Sirri zan yi da ɗana." Tana faɗin haka ta juya ta nufi can, shi ma Harun yana biye da ita a baya. A hankali take taku har ta isa inda yake. Gefen shi ta zauna tare da zuba mashi ido. Cikin kula ta ce, "Jazlan." Cikin nutsuwa ya buɗe idon shi tare da kallon inda tarin tsuntsayen nan suke. Lokaci ɗaya idanun shi suka kaɗa suka yi jazir, lips ɗin shi ya fara motsawa da nufin yin magana amma ya gagara. Sai wani irin kuka mai ƙarfi da yake son ƙwace mishi daga can ƙasan zuciyar shi. Hakan ya sa lips ɗin shi kakkarwa tamkar mai jin sanyi. Umaima kuwa tuni hawaye sun wanke mata fuskarta tana mai kallon tsuntsayen. Ganin Harun ya sa ta yi mishi alamun ya kawo mata ruwa. Ba musu ya juya ba tare da ya yi magana ba. Jin kaɗan ya dawo da gorar ruwa da glass cup. Ruwan ya tsiyaya a kofi ya miƙa wa Umaima. Cikin sanyin murya ta ce, "Ga ruwan sanyi ka sha, na san zaka ji sanyin ƙunar da kake ji a ranka." Ta ƙare shan magana tana miƙa mashi cup ɗin. Amsa yayi yayin da gaba ɗaya a jikin shi kakkarwa yake yi alamun tsananin tarin baƙin cikin duniya. Da ƙyar ya iya shan rabin kofin nan. Ta gyara zamanta tare da kamo hannun shi ta fara tausar zuciyar shi kan abin da ta san shine babban matsalar shi. A garin Bani kuwa, zuwa yanzu hankalin kabilar Batama ya yi masifar tashi. Tsoro mai tsanani ya rufe su, tsoron da ya sa da yawan su suka rinka guduwa suna koma cikin babban birnin Badamaya, wasu kuma su tafi wasu jihohin. Saboda sun gama tsinkewa da goron gayyata da Fulani ke ta rabawa babu dare babu rana, birni da ƙauye, duk inda suka san Fulani na nan sai da suka aika masu goro. Wannan ne yasa mafiya yawan kafiran aran na kare, inda hakan ya fusata Habban Batama har ta kai shi ga cewa duk ba Bataman da ya san tsoron Fulani ne ya sa shi guduwa, to kada ya kuskure sake dawo mishi garin shi, garin Shika. To wannan abin ya shi yasa wasu suka fara guduwa, wasu da ba su yi nisa ba suka dawo. To kuma kwatsam sai gashi yau an aiko an karɓi sandar sarautar Shikan da ke hannun shi. Wannan abin ya sa da yawa mutanen cikin Shikan, maza da mata, Hausa da Fulani, Batamawa da sauran ƙabilu suka kuma rinka fecewa, saboda suna ganin yanzu dai shi kanshi sarki Shikan ba shi da madafa, ba shi da ƙarfi, tunda an karɓa sandar sarautar shi. To haka ne yasa ya rinka bin ƙauyuka, especially mutanen Bona da kewaye, ya rinka zuga su da ingiza su cewa nan fa garin su ne, ya za su yi su gudu kan Fulani, kuma ma su da suke da dodon tsafin su Bonan, ai shi kaɗai ya ishi Fulanin. Da haka yasa duk ƙabilun Batamawa na ƙauyukan ba su gudu ba, suna ta shirin faɗa, yayin da cikin garin Shikan kuma ya yi shal, ko ina shiru babu mutane. Cikin garin Banu kuwa iya tsoron su da suka gani a cikin kafiran ya sa su jin daɗi, tun da gashi har suna guduwa su bar garin da suke musu gadara da gori a kan shi, da cika bakin sai sun kori Fulani a garuruwansu. To tabbas suna da nasara akan fansar da za su ɗauka. Za su rama ne don nema wa kansu ‘yanci. Sun san iya sau ɗaya in suka nuna wa arnatakon nan za su iya gwabzawa da su, za su bar su sarara. Haka yasa suke jin ƙarfin gwiwar yin abin. Ba na kuwa yana ta ƙara shirya kanshi saboda ramuwar gasar da za a yi. Ya Salmanu kuwa yanzu ya fara jajircewa, yana fakewa da jarumtar Jabir yana gasawa ba na maganganu. Sosai ya ƙara shigewa Shatu a mako ɗayan nan, kuma tana jin daɗin haka, ta sake sosai. Zuwa yanzu kuma jikin Ummi ya yi sauƙi garau, sai dai har yanzu har yau ba ta taɓa yin magana ba, ta zama tamkar kurma. Da dare bayan sallar isha'i tana zaune ita da ya Salmanu suna hira cikin nutsuwa ta ce, "Ya Salmanu, gobe ne za mu je asibiti mu dubo su Junaidu da sauran marasa lafiya da ke cikin General Hospital Badamaya, dan na ji kishin kishin ɗin wai har yanzu babu likitan da ya duba su." Cikin gamsuwa da hakan ya ce, "I, hakan yana da kyau, ku je insha Allah. Mu ma jibi Asabar za mu yi gangami mu je, dan ma goben Juma'a ne, da mun je tare." Sai kuma ya ɗan kalle ta tare da cewa, "Da yaushe za ku je?"
Cikin sanyi ta ce, "Da safe za mu je, in an yi sallah azahar zan dawo, amma Rafi'a za ta wuce makaranta." Ya ce, "To ke sai yaushe za ki koma?" "Sai Ummi ta ɗan ƙara samun sauƙi. Ni da na so mu kai ta asibiti kan batun rashin maganar tata." Gyara zaman shi ya tare da cewa, "Wannan ba matsala ba ce. Wallahi firgici da tsoro ne ya sa ta hakan." Hakan dai suka ci gaba da hirarsu. Washe gari ranar Juma'a, misalin ƙarfe 12 daidai suka fito za su tafi asibitin. A bakin lambun garin su suka yi kicibis da Bana, nan ya tsaida ta, dole suka zauna. A can cikin masarautar Joɗa kuwa, Lamido, Galadima, Sarkin Shaɗi da Jabir ne tafi a hankali suka shiga cikin gadin ɗin nan da gefen Lamido. Suna shiga suka nufi inda ƙaton curin da ke wurin shekara da shekaru. Shi dai Jabir bin su yake yi, bai yi magana ba. Ko da suka isa wurin, zama suka yi daɓas a ƙasa, dole shi ma ya zauna. Cikin sanyi Lamido ya ce, "Assalamu alaikum Jaimi." Da mamaki Jabir ya kalle shi, hiramin shi ya gyara tare da cewa, "To yau kuma?" Da sauri Galadima ya sa hannun shi ya rufe mashi bakin shi, hannun shi ya sa ya janye hannun Galadima tare da cewa, "Yo ai ba sai ka rufe min baki ba, in ka ce na yi shiru ma zan yi, sai dai idan na ga abin saɓon Allah ko tsire ni za a yi sai na faɗa." Dafa kai Galadima ya tare da tsuke fuskarsa, ganin haka ya taɓa baki tare da ɗaga kafaɗun shi ya ɗan buɗa su alamar ban damu ba. Sarkin Shaɗi kuwa bai kalle su ba ma. Wani irin zabura Jabir ya cikin tsananin firgici da kaɗuwa lokacin da ya ga wani irin hayaƙi fari tas yana fitowa ta kowace ƙofa na jikin curin. Da sauri Galadima ya sa hannun shi ya kamo hannun Jabir ya ja da ƙarfi alamun ya natsu ya zauna. Cikin mamaki ya zuba wa tarin hayaƙin da ke bulbulwa daga ƙofofin ramin shirgegen curin. Su kuwa ga ɗayan su hankali kwance suke zaune. Ido ya zuba masu tare da cewa, "Me haka?" Da sauri Lamido ya girgiza mashi kai, hakan ne ya sa shi jan gajeren tsaki tare da cewa, "Ni fa ba son wannan soki burutsun naku da surkullen ku nake yi ba. Me gami na da ku da tsare-tsaren ku? Fi sabilillahi meye wannan?" Cikin faɗa Lamido ya sa hannu zai buge bakin shi, da sauri ya kauce cikin hatsala. Lamido ya ce, "Wannan bakin naka da baya mutuwa, komai sai ka yi ƙarin ƙari a kai, tabbas sai na kashe bakin nan." Wani kallo ya yi mishi tare da cewa, "Ai babu mai kashe bakin Muhammad Jabir sai Allah." Ganin zai ja su ma su yi surutu ne ya sa su kau da idonsa a kan shi. Bayan kusan mintuna 10 sai ga hayaƙin nan ya bar fitowa, sai wani irin huci. Da sauri Jabir ya ce, "Ni fa zan tafi, in ma kun mance in tuna muku, yau Juma'a, a ce ina da abin da ya fi wannan abin naku muhimmanci a rayuwata ta duniya da kiyama, yanzu gashi har kusan 12." Murmushi suka yi baki ɗayansu ba tare da sun ce mashi komai ba, saboda dama sun san za a yi haka kam, saboda kowa ya sani shi Jabir yana barranta da duk irin waɗannan ababen gado na sarauta, shi yasa sarautar kanta shi ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba. Da sauri ya buɗe siraran idanun shi da kyau saboda ganin wani irin ƙaton maciji ya sako kanshi cikin babban ramin da ya fi girma. Da sauri ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai kuma ya zuba wa macijiyar nan idanu tana fitowa cikin raminta zuɗuɗuɗuɗuɗu, haka yake zaro jikin shi. Hakika dole duk wanda bai taɓa ganin macijin ba, bai kuma san da zaman shi ba, dole ya razana, dan ma shi zuciyar shi na cike da tsoron Allah, so irin waɗannan ababen ba kasafai suke firgita shi ba. Tashin sa fahimtar ko wani ɗan abin sihirin za a yi mishi ne. Wani dogon numfashi ya ja mai ƙarfi ya sauke ganin yadda macijiyar nan take ta fitowa ta ƙi ƙarewa. Su da su Lamiɗo shiru suka yi a zaune, sai da ta gama fitowa ne ya rage iya bindinta, sai gashi ta fito bindin tana kanannaɗe da wasu irin kitsatsun bulalun da ka gansu ka san tsoffi ne. A hankali ya turo bindin shi gaban Lamiɗo ya ajiye su, sai kuma ya sunkuyo da kanshi ya zaro harshensa ya rinƙa lasar bulalun nan sai da suka fito fes kamar an wanke su. Kana ta juya ta nufi cikin curin zuɗuɗuɗu ta koma kamar farko, sai ga hayaƙin. Wani nannauyin numfashi Jabir ya sauke tare da cewa, "Inda ranka ka sha kallo. O ni Muhammad Jabir, an ɗaura min jakar tsaba, za a jaza min kaji su bi ni su tsatsage ni. Duk waɗannan abubuwan na menene wai dan Allah?" Ya ƙarashe magana yana kallon su baki ɗayan su, fuskar shi cike da alamun fargabar gudun saɓa wa ubangijin shi. Su kuwa sai da hayaƙin ya gama ɓacewa baki ɗaya sannan Lamiɗo ya fara miƙewa, kana suwa duk suka miƙe. Sarkin Shaɗi rungume da bulalun. Juya suka yi za su nufi hanyar da za ta ɓullo ta falon Lamiɗo. Da sauri ya ɗan matso su tare da cewa, "Dan Allah shi wannan abin me amfanin zaman shi a nan wurin da Kun san duk baƙin da suke zuwa ta kowane sashi na duniya ganin abin tarihin masarautar Joɗa muna kawo su nan. Yanzu in wataran yunwa ta koro shi ya fito ya cutar da mutane fa, me za ku ce? Cikin ƙosawa da maganar Galadima ya gyara riƙon da ya yi wa sandarsa. Cikin sanyi ya ce, ba ta tare da yunwa. Macijiyar da duk wata sai an ajiye mata motar ƙwai a cika shi da kiret-kiret na ƙwai shine abincinsa. Da sauri Galadima ya nufi hanyar fita, Lamiɗo ko tuni sun tafi. Ganin sun tafi sun bar shi a nan a tsaye ne ya sa shi sauke numfashi tare da juyawa ya nufi ƙofar da za ta sada shi da falon shi. A hankali yake taku cikin kasala da mutuwar jiki da maganar zuci, wai ya zan yi ne? Wannan wace irin masifaffiyar rayuwa ce? Yaushe za mu samu Allah ya gama tsarkake mana wannan masarautar Joɗa, ya raba ta da waɗannan tsarabe-tsaraben gargajiya? Wannan wace irin fitina ce? Dogon numfashi ya ja lokacin da ya shigo falon shi. Babu kowa, can babban falon ma babu kowa, bisa dukkan alamu duk sun je shirin sallar Juma'a ne. A hankali ya kutsa kai cikin bedroom ɗin shi, kai tsaye bathroom ya wuce. Jallabiyar jikin shi da hirami da vest ɗin ya cire. Cilla su ya cikin injin wanki, a hankali yake taku kanshi a sunkuye, daga shi sai boxer sky blue. A hankali ya shiga cikin wurin wankan. Kamar yadda ya saba haka yayi wankan Juma'an shi. Bayan ya fito ne ya nufi drawer glass ɗin da ke cikin bathroom ɗin. Wani tattausan baby towel ya ɗauka bisa saman kafaɗun shi ya ɗaura ya fara gogewa yana tsane ruwan jikin shi. Kana a hankali ya ɗauki wani babban towel ɗin ya ɗaura daga saman ƙirjin shi wanda ya sauko har gwiwar shi. A hankali ya sa hannun ta ciki ya fara murza boxer ɗin yayi ƙasa da shi, yana zuwa sharaɓar shi ya riƙe shi ya zare ƙafa ɗaya, kana ya zare ɗayar ma. Lallaɓe shi yayi ya matse, kana ya shanya shi kan ƙarfen silba da yake na shanya. Farar jallabiya ya zura a jikin shi, kana ya kwance towel ɗin da shi ya goge saman kanshi. Cikin hanzari ya fito bedroom, kai tsaye gaban dressing mirror ya nufa, mai ya shafa a dukkan sashen jikin shi, kana ya taje tattausan sumar kanshi tare da shafa mishi man shi. Wani Dol Janna mai masifar daɗi ya shafa wa jikin shi. Kana ya ɗauki wani ƙaramin kum ya taje tattausan sajen shi ya kwantar da shi lif-lif, haka ma gemun shi. Sai da ya gama komai na gaban mirror kana ya nufi babban drawer shi, da sauri-sauri yake jin komai. Wani tattausan jallabiya masifar kyau da taushi fari ƙal ya zaro, kana ya ɗan yi sama da kanshi ya kalli cikin sif ɗin ƙarshe na drawer inda alkyabbar shi suke jere a kimtse tamkar shagon saida su. Hannu ya sa ya zaro wata sabuwa dal tana cikin ledanta tana haɗe da hiraminta da komai. Rufe wannan wurin yayi, kana ya buɗe wani sashen inda ƙananan kayan shi ke jere, boxers and singlet ya zaro farara ƙal, su ma sabbi ne. Da sauri ya rufe drawer, kana ya zo ya ajiye su bakin gadon shi ba tare da ya cire jallabiyar jikin shi ba. Ya saka boxer ɗin shi, sai da ya daidaita zamanta a jikin shi da kyau ya kimtsa komi nashi yadda zai ji daɗin tafiya, kana ya zare jallabiyar ya ajiye ta bakin gadon. Singlet ɗin ya sa, sannan ya ɗauki farar tattausar jallabiya mai dogon hannu ya saka. Jallabiyar da ya cire ya ɗauka a gaban ƙaton drawer nashi ya nufa. Wani side ɗin ya buɗe, nan ya saƙala ta, kana ya dawo bakin gadon. Ledar alkyabba ya farka da ƙarfi da kuma sauri saboda ganin tuni ƙarfe 1:30 ta yi. Ya san yanzu masallacin ya cika maƙil da mutane. Ɗan gajeren tsaki ja tare da ci gaba da warware alkyabbar. Yana gamawa ya zura ta a jikin shi. Alkyabbar baƙa ce, sai gefen bakinta da aka yi kwalliya da wani zare mai masifar kyau golden colour irin mai sheƙi da ɗaukar ido. Haka ma kan kafaɗunsa har zuwa hannunta an ja zirin irin wannan kwalliyar. Da sauri ya daidaita zamanta a jikin shi, kana ya juya ya nufi gaban dressing mirror da hiramin shi a hannun shi. Yana isa ya ajiye baƙin abin, kana ya ware farin hiramin shi ma da kwalliyar golden colour a jikin shi ya ninke shi kamar yadda muke ninke ɗankwali. Bayan ya gama ne ya ɗaura shi a kan shi ya daidaita zaman shi, kana ya ɗauki baƙin abin wanda shi ma an zagaye shi da golden colour ya saka shi a kan shi, ya fito ras tamkar a Saudiyya. Allah ya sani yana masifar son wannan shigar da jin daɗin ta a jikin shi, babu takura babu matsi, gashi ka suturtu da kyau, mayu masu kallon tsiya irin su Jazira da Batul duk ba sa iya ganin komai a jikinsa ba. Da sauri ya nufi wurin aje takalma shi wanda yake na glass ne, marfin ya buɗe kana ya ɗauki wasu takalma irin nasu na sarauta, golden colour ne kuma half cover ne. Zura jajayen sawun shi yayi a ciki, kana ya koma gaban mirror, wani kwalba turaren Udul Karim mai masifar ƙamshi mai sanyi ya fesa a duk sashen jikin shi. Kana ya sa hannun shi ya ɗauki carbin shi farin gilashi ɗan siriri ya manna a idon shi, kana ya juyo da sauri zai fita, sai kuma ya tsaya cike da mamakin ganin Harun tsaye ya zuba mashi ido. Ya buɗe baki zai faɗa, sai kuma ya shiru jin Harun na cewa, kada ka ce za ka yi faɗa, Lamiɗo ne ya ce in zo in kira ka, lokaci na tafiya fa. Bai kula shi ba, kawai ya yi gaba. Da sauri Harun ya bi shi tare da cewa, wannan baza ƙamshi haka.
Sai ka ce wurin amarya za ka je, gaskiya ka yi kyau sosai, masha Allah. Bai kula Harun ba saboda addu'o'in da yake yi, amma duk da haka sai da ya bawa Harun amsa a zuciyar shi. Yake cewa akwai wani wuri da ya fi cancanta da ɗan adam ya yi shiga ta tsafta da kyan shiga da ƙamshi sama da masallaci ne? Innal masajida lillahi fa, duk duniya ba da babu wurin da Allah ya keɓanta ya ce ɗakin shi ne sai masallatai. Nan za mu gana da shi, domin idan mu ba ma ganin shi, ai shi yana ganin mu. Murmushi Harun ya yi don Jabir bai san maganar da yake yi a zuci ta fito fili ba. A haka dai suka shiga masallaci. Dole yau a gaggauce ya yi huɗubar Juma'a, dududu 11 minutes ya yi yana huɗubar kan halaccin mace ta kalli mijin da yake son aurenta, kamar yadda ya yi alkawari a wancan satin. Daga nan aka kabarta sallah. A can rugar Bani ko a hankali Shatu ta ɗago kanta ta kalli Bana, jin tun da suka tsaya bai ce mata komi ba. Ganin yadda ya zuba mata ido ne ya sa ta saurin yin ƙasa da kanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya Bana, za mu tafi, rana tana yi fa." Wani dogon numfashi ya ja ya sauke da ƙarfi, kana a hankali ya ƙara matsowa kusa da ita. Da sauri ta yi baya cikin tsoro, hannun shi ya ɗaga mata alamun kar ta gudu. Kai ta jujjuya tare da ƙara matsawa, cikin rawar murya ta ce, "Ba kyau, ina tsoro." Kan shi ya jingina da jikin bishiyar gamjin da suke ƙasanta, ido a rufe ya ce, Da dai ina da niyyar cutar da ke, da ba mu kawo zuwa yau ba. Ban cutar da ke ba Shatu, kada fa ki mance tun kina yar mitsitsiyar ki nake son ki kuma nake tare da ke dare da rana. Kada ki mance kullum sai kin je gidanmu da dare da asuban fari kin amso wa Ummi maganinta. Da har ina son cutar da ke, da tun wancan lokacin zan cutar da ke. To amma ba ni da niyyar cutar da ke, ina son ki ne saboda Allah da kuma gaskiya da zuciya ɗaya. Shatu, ko da za ki ƙi yarda da ni akan komai, don Allah ki yarda da ni cewa ina son ki, na kuma so ki a baya, zan so ki har gaban abada. Wallahi babu ƙarya a cikin soyayyarki a zuciyata Shatu, son ki shine babban rauni na a duniya. Har yau babu wani abu da ke firgita ni da bani tsoro sai rasa ki. Babu wani abu na duniya da ya taɓa sa ni zub da hawaye sai soyayyar ki. Dan Allah ki daina zaton dan na matso kusa da ke zan cutar da ke. Ki amince da ni in baki abin da idon ki zai buɗu da gani, sihiri duk ƙanƙantar shi. A hankali take juya mashi kai, cikin sanyi tace, "Na sani ya Bana, wallahi na yarda da kai akan soyayyata. Na sani ba za ka cutar da ni ba tunda baka cutar da ni a baya ba. Na san kana sona, na kuma yarda da son gaskiya kake min. To amma ni bana son waɗannan abubuwan asirce asircen saboda haramun ne." A hankali ya zame jikin shi ya zauna kan jijiyar bishiyar. Ganin haka ita ma ta yi sauri ta zauna bisa gwiwoyinta, ta durƙushe a ƙasa. Cikin mamaki ta ce, "Don Allah ya Bana, me yasa kwanan duka sai ka yi ta zub da hawaye a gabana? Hankalina yana tashi." Kanshi ya ɗan ɗaga ya kalli sama, a hankali ya ce, "Shatu, ina son ki, zan kuma so ki har iya numfashina. Ba zan bari wani abu ya raba ni da ke ba. In kuma aka samu wani ya zama ƙaddarar raba ni da ke, to shi kuwa tabbas zan raba shi da rayuwar shi. Ki yi haƙuri, in dai a kan ki ne zan iya yin komai. Na kuwa san duk duniya babu wanda ya san hanyar da za a bi a kama ni ko a ci galaba a kaina sai ke. Ranki ke ɗaya tak ce kika san duk wani sirri na. Ban sani ba ko za ki iya min halacci ki sirranta min rayuwata?" Da sauri ta sa hannu ta share hawayenta tare da cewa, "Ya Bana, ai rayuwa a hannun Allah take, wata ƙilma ya riga ka mutuwa, kuma in dai ni ce insha Allah ba zan bayyana sirrinka don a cutar da kai ba. Ko ba komai kana so na, kuma ka ce dan zaka nemo wasu ya gani ne kai wannan tsarin gudun kada mugaye su cutar da kai. Ni na sani ya Bana, waɗannan layan ba za su kare ka ba saboda ba hanyar Allah ka bi ba, amma ni zan yi ta maka addu'a." Ido ya zuba mata a zahiri da baɗininta gaskiya ta faɗi, don ya ga hakan cikin ƙwayar idanunta. A hankali ya jawo tandunduma da ke rataye a ƙafa a kafaɗun shi, cikin sanyi ya ce, "Ga ruwa ki sha." Da sauri ta jujjuya kanta tare da cewa, "Ba na jin ƙishi." "I, ba maganin ƙishi ba ne, ƙishi don ki ji sanyi a zuciyarki, na ga kina kuka." Cikin share hawayenta ta ce, "Ba kai ba ne ka sa ni kukan, kana ta bar min amanar sirrikanka, bayan kuma shi amana riƙe shi na da girma da nauyi da wuya." Murmushi yayi tare da cewa, "Zai yi wuya ki riƙe kenan." Da sauri ta ce, "Insha Allah zan riƙe." Kan shi gyaɗa tare da cewa, "Ba za ki sha ba ko?" Kanta ta gyaɗa mashi alamar i, kana ta miƙe tsaye. Gaba ɗaya gaba ta ɗan yi kusa da Rafi'a ta ce, "Rafi'a, mu tafi." Murmushi yayi tare da cewa, "Rafi'a, ku tsaya." Cikin tsoron shi Rafi'a ta ce, "To ya Bana." Da sauri ya ƙaraso gaban tare da cewa, "Mata, ɗago hannunki mu gani, kina da zobe ne?"
Kai ta girgiza alamar a'a babu. Kana ta ɗaga hannunta na dama, yatsar shi ya karkaɗa mata tare da cewa, "La la la, ɗago hannun hagu mu gani." Cikin gajiya ta ɗago hannunta, fararen tausasan zarazaran yatsunta suka zuba wa ido gaba ɗayansu, babu zobe ko ɗaya a yatsunta. Murmushi yayi kana ya ce, "To bari in baki zoben ziyara, ko da ba kya tare da ni, duk lokacin da nake kusa da ke kawai za ki ga zoben a yatsunki." Da sauri ta buɗe baki da nufin cewa a'a, kawai sai ta yi shiru ganin wani irin zoben azurfa mai masifar ƙyalli da sheƙi, sai ɗauke ido yake yi. Ta juyo za ta ce mishi a'a ya cire, sai kuma ta yi sauri ganin ya ɓace daga gabansu. Yatsunta ta sa da nufin cire zoben, da sauri ta bar shi jin tamkar yatsunta za su tsinke. Rafi'a kam tuni ta yi gaba, haka yasa ita ma ta bi bayanta. Suna zuwa bakin titi suka samu motar zuwa cikin Ɓadamaya. A can cikin masarautar Joɗa kuwa, bayan idar da sallah kamar kullum, Lamiɗo ya gaggaisa da mutane talakawan garin shi. Shi kuwa Jabir da shi da tawagarsa duk sun nufi cikin gida, saboda Galadima na ta ce mishi su tafi cikin gida su fara shirin tafiya. Haka yasa duk suka nufi cikin gidan masarauta. A nan babbar farfajiyar suka ɗan tsaya, ido Jabir ya ɗan zuba wa jerin motocin da aƙalla sun kai 25 zuwa 30. A bisa alamu an yi manyan baƙi ne ko kuma za a yi fita mai muhimmanci. Cikin suka wuce. A falo suka samu Umaima, Hajiya Mama, Anty Juwairiya da Ummi. Duk suna zaune suna ɗan hira. Hibba kuwa tana kicin. Suna isowa ta fito da sauri jin muryarsu, a hankali ta isa gefen Jalal cikin yin ƙasa da murya. Ta ce, "Ya Jalal, ka zo ka ci abinci, kar ku tafi baka ci komai ba." Kan shi ya ɗan gyaɗa mata. Jamil ne ya harare su tare da cewa, "Allah shi ƙara, ai in dai Jalal ne kaɗan kika gani da gwatsalal. Mutumin da ba a iya masa bare a masa gwaninta." Harun ne ya ɗan yi dariya tare da cewa, "Haka suke shi da Jabir, yadda suke kamannin su iri ɗaya haka ma halin su." Da sauri Jamil ya zara ido tare da ɗan ja da baya ya ce, "Tab, a'a ni dai wallahi ban ce haka ba." Jabir kan shi Jamil ya bashi dariyar da dole ya ɗan murmusa, tuni su kuma sauran dariya suke yi. Ya Jafar kuwa shi ganin murmushin Jabir shine ke sa shi murmusawa. Ta kuwa Hibba tura baki ta koma gefe ta zauna alamun ta yi fushi. Bai bi ta kanta ba sai Jamil ɗin ne ya ɗan lallashe ta, haka dai suka yi ta 'yar raha. Sai da Lamiɗo ya aiko su fito kafin suka miƙe duk suka fita. Shi kuwa Sheikh Jabir gefen su Hajiya Mama da Umaima ya ɗan rusuna kusa da Umaima a hankali ya ce, "To Umaima, bari in je bisa umarninku ba don raina ya so ba." Murmushi ta tare da cewa, "Allah ba da sa'a, ya kai ku lafiya kuma dawo mana da alkhairin da ke cikin wannan tafiyar, alfarma Annabi da Alƙur'ani." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma Mami ba nake cewa mu wuni lafiya.